Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne in nuna mana yadda za ka yanke kiran mutum ba tare da ya san cewar kai ne ka yanke kiran nasa ba, kuma ba tare da ya yi zargin cewar kai ne ba ka son yin magana da shi ka yanke kiran nasa ba. Sau da dama za ka ga mutum ya kirawo ka a waya, ko kuma kai ɗin ne ka kirawo shi kake so ku gaisa kawai ba don wani abu ba, amma sai ka ga kwatsam ya kitso ko kuma ya shigo da wata magana wacce wala Allah kai kuma a wannan lokacin kana da wani uzuri ko kana son yin wani abu, amma sai ka ga ya ta jan ka da wata magana daga wannan, daga kun gama wannan ya shigo da wannan, ya ƙi yankewa kuma ya ƙi bari kai ɗin ka yanke wayar, ma'ana ku gama wayar nan take. Kai kuma ba ka son ka yanke kiran nasa, ma'ana ka yanke maganar da kuke yi ya san cewar kai ne ka yanke da saboda ba ka son yin maganar da shi. To cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda yau zan nuna mana yadda za ka yanke kiran mutum, za ka katse kiranka tsakanin kai da wani da kuke yi ba tare da ya san cewar kai ne ka katse kiran ko ka yanke kiran ba saboda ba ka so. Cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Saboda haka sai ku kasance ku biyo mu cikin wannan bidiyo don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon namu gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa
Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon shine yadda za ka yanke ko ka katse kiran mutum ba tare da ya san cewar kai ne ka yanke kiran nasa ba. Sau da dama za ka ga wani ya kirawo ka ko kai ka kirawo shi kuna cikin wata magana, amma kuma kana so ya yanke saboda kana da wani uzuri ko kana son yin wani abu ko kuma ita magana ta ishe ka haka, amma sai ka ji mutum ya ƙi yankewa, ka yi ka yi ya yanke ko kuma ka ƙagara ya yanke kiran don kai ba ka son ka yanke kai tsaye ya san cewar kai ne ka yanke kiransa. To insha Allahumma rabbi ku kasance da mu cikin wannan bidiyon don ganin yadda za ka katse kiran mutum, ka yanke kiransa ba tare da ya san cewar kai ne ka yanke kiran ba. Sai dai shi wannan kiran zai je masa a issue na network ne, ma'ana zai ga za su yi mai message cewar network problem ne, ma'ana kiran ya yanke ne sakamakon matsalar network. To da farko idan kana so ka yanke kiran mutum, domin akwai irin masu wannan azalzalar, za ka kirawo su kana so ne ka gaisa da su kawai ba don wani abu ba, amma sai ka ga sun ɗauko maka wani surutu na daban ko wani labari na daban ko wata magana ta daban wacce ba ka son ta. Kai kuma ba ka son a ce wannan wanda kake magana da shi ya san cewar kai ne ka katse kiransa. To insha Allahumma rabbi yau zan nuna mana yadda za ka katse maganar kowane ne, ka yanke kiran ka tsakanin kai da shi a wannan lokacin ba tare da ya san cewar kai ne ka yanke kiransa nasa ba. Shi can zai ga matsala ne na za su nuna mai matsalar network ne, ba wai kai ne ka yanke da kanka ba. To da farko dai in kana so ka yanke kiran mutum, kamar a ce nan number ce haka ka kirawo ta, alal misali. Ka yanke kiran mutum da ita kamar haka. Kun yi ta kun gama, To amma kuma ya ƙi yanke kiran, ya ɗauko ma wata fira ta daban ko wata magana ta daban wacce ba ka son ta, kuma kai ɗin ba ka so ya san cewar kai ne ka yanke kiransa. To yadda za ka yi domin ya san cewar ba kai ne ka yanke kiransa ba, zai ga cewar dai kamar matsala can za su nuna mai, za su yi mai message ma kai tsaye su nuna mai cewa network problem ko kuma issue ne na network ya yanke, ya sa kiran ya yanke ba tare da ya yi zargin kai ne ka yanke kiran ba. To da farko dai idan ka kirawo ko wane ne ɗin.
To bayan ka lalubo lambar, ka danna wajen kira kamar haka, to za ka janyo fly, za ka janyo wannan abun na network, sai ka sanya ta a cikin
Kana sanya ta a cikin airplane mode ɗin nan, can kiran zai ga ya yanke, kuma zai ga matsala issue na network ne, ba za su nuna mai cewar kai ne ka yanke kiran ba, kuma ba zai ga alamar cewar kai ne ka yanke kiran kai tsaye ba. Zai ga alama ne ta issue network, ma'ana matsalar network ne ya sa kiran ya yanke. To kaga ka yanke kiransa kenan cikin sauƙi ba tare da ya san cewar kai ne ka yanke wannan kiran ba, kuma ba tare da ya yi zargin kai ne ka yanke kiran ba. To wannan shine bidiyon da nake so in nuna mana. Ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.